A cikin ɗakin yaɗa shirye-shiryen namu muna tare da guda cikin sha'irai masu yaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wato Malam Nasiru Matazu mai Babullahi. Malam Nasiru, a madadin masu sauraro, barka da shigowa.
Malam Rabiu, ina amsawa.
Rabi'u dai.
Malamin ne.
A Rabi'in dai.
Malami na ne.
Ina isa. A madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa.
Na amsa ƙwarai da gaske.
To a kasancewar wannan shiri shiri ne wanda yake tattaunawa da sha'irai masu yaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ka samu nasarar shigowa wannan shiri, muna taya kamar.
Alhamdulillah.
A ɗan takaitaccen tarihinka za mu so mu ji a wannan shiri ɗan kaɗan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya Ababul Mustafa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ga dukkan mai bibiyar ire-iren waɗannan shirye-shirye, suna na ko tarihi na ba bako ba ne. Kamar yadda Sida ba ya kalla wani lokaci yake faɗa, ba bakon zuwa gidan rediyo ba ne. To a taƙaice ni an haife ni ne a garin Matazu, a karamar hukumar Matazu, jihar Katsina. Na yi karatu na addini bakin gwargwado, na yi karatun Alkur'ani wanda na yi sauka a ɓangaren Hafsu da Warshi duka.
Gwani kenan.
A wane mutum. Sannan na yi boko bakin gwargwado, na yi firamare, na yi sakandare, wanda sakandare na kammala ne a nan Aminu Kano Community Commercial College, KCC, a nan Goron Dutse. To alhamdulillah, kuma na yi yawo garuruwa da dama a dalilin karatun Alkur'ani. To wannan shine rayuwa ta gace, kuma na yi karatu na ilimai a hannun malaman soro. To alhamdulillah.
To aka yi aka tsinci kai a wannan fage ne ban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Duba in ka kalli tarihin, tarihi ne wanda aka taso a cikin gwagwarmaya ta addini. To amma mu sani ba, ka san da yawa daga cikin sha'irai zaka ji suna cewa ai ya taso ya ga mahaifiyarsa tana yin niƙa tana yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce ai makotansa ya ji, wani kuma zai ce a islamiya, wani zai ce akan hanya ne abokanai. Kamar Mahmud Gawuna ne ya ji ina yin yabon ma'aiki, haka ne kuma Mahmud?
To alhamdulillah, ni daga gare ni gidanmu dama alhamdulillah dama gida ne na limamai.
Irin gidanmu kenan.
To bayan karatun Alkur'ani gidanmu, iyayenmu ba su da abin da ya wuce madahu, yabo. Dama a shi muka taso, kuma mun zo mun fara tun daga islamiyya tun ba a san ya ake ba. To kuma haka aka zo zamani da ya ci gaba da ke zamani na yaban, kuma jin yaban sai ya ƙara san abin a rai. To shine har ya kai ga an shiga cikin al'amarin kayan da na yi.
Ma iya cewa daga gida aka samu wannan An samu kyakkyawar tarbiyya ta yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah, wannan haka yake.
Amma za a iya cewa akwai lokaci da za a ce kamar wani lokaci ne da na fara ji na fara yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai wani lokaci ne?
Kamar daga shekara 8 zuwa yanzu ko 9.
Da suka gabata.
Insha Allah.
Lokacin kana ɗan shekara nawa a duniya?
To shekarun nan dai ba zan iya kiyasce lokacin ba, amma dai da ɗan dama za su kai 20 a lokacin.
a wancan To idan ka hada da 8 kaga 28 kenan. Ga 10 da aka ajiye a gefe ba a lissafa da su ba.
Allah ya saka.
To tsawon shekaru 8 da aka yi, za a iya tuna kasidar farko?
Farkon abin da
Farkon kasida.
Zan iya tuna amshinta. Saboda dama ba rubuta ta yi tsayi ba.
Eh, ita kasida.
Shi ne ke cewa Mustapha labbaika Rasulullahi haske na. Shi ne wannan abin da ya fara zuwa mun ayabo.
Menene ya ja hankalinka kai?
Kamar yadda ka ji hakan nan, zan iya tuna wani lokaci ina garin nawa Matazu.
Can Katsina kenan.
A gona muna roran wake.
Na'am.
A nan na ji abin a rai, kamar za a ce ilhama kenan. Akwai kwano wanda shi nake zuba.
Malam Mahmud, ma iya cewa ilhama?
Za mu iya
Ka san dole muna tare da malamai.
Ga dama su malama mu su ne gangaran.
Ajiye ai magana gangara.
A ɓangaren.
Ka san inda akwai waɗanda suke da ilimi akan abu, yana da kyau a koma ga masu ilimi. Duba da abubuwan da ke damun mu kenan yanzu, idan aka samu ɗan tasgaro akan addini, kowa yana da abin cewa. Ba za a bar malamai su magana akan abin da ya shafi addini ba, kai da ka san baka da ilimi ka To wannan ne dalilin da yasa gaji na tambayi Mahmud, za a iya cewa?
tsaya. Su.
Za a iya faɗa insha Allah.
To alhamdulillah, ina wannan. To kwanan da nake zuba wake, idan na rura nake zuba a ciki, sai na juya waken a ƙasa. Da shi nake bugawa haka kamar ina kiɗa, sai nake faɗin wannan da kaji na yi Mustapha labbaika Rasulullahi haske na. Wannan shine farkon abin da ya fara zuwa a raina na yabo.
Bayan ka koma gida daga gona, ka yi ƙoƙarin rubuta ta ne ko kuma kawai ci gaba kai da ɗan baiti tun da
Na ci gaba da maimaita shi wannan ɗin da nake yi, amma na yi baituka da ba su wuce 5 ba. To su ne abin da Allah ya mantar da ni zuwa yanzu.
Ba a ƙara kuma ɗora a kai ba?
Eh, ba a ƙara kuma ɗora a kai ba.
Kuma wancan baitukan ka
su ne wanda zan ce na manta da su. Amshin kamar yadda na gaya maka shine na riƙe.
Amma baituka na manta.
Ta zamto maka wannan kamar kasidar farko wadda ta dora ka alayi na yaban ma'aiki.
Kwarai kuwa.
Bayan ita kuma sai wace kasida?
To gaskiya ba zan iya tuna wadda ta biyo bayan ta kai tsaye ba.
Amma akwai
Sai dai in ce akwai wadda ita ce aka fara bugawa.
Yawwa. Ita kuma a shekara ta 8 da nawa aka yi?
A shekara ta 6 da bugawa ita yanzu.
Ita waccan.
Eh, ita ce Ummin Tagwaye, kasidar Sayyida
Ka gama iya cewa shekara 2 bayan kayi kasidar nan ta farko, sai kuma wata shekara da ta gaba Buga kasida.
biyu aka fara bugawa.
Ita wannan kasida ya sunanta?
Ummin Tagwaye.
Me yasa aka yi ta?
To yabo ne na Sayyida Fadima, wanda kuma so dama shine tushen yabo ai. To san yadda nake jin Sayyida Fadima a raina shine sani kasidar mata ta zama kasidar ta na fara bugawa.
Menene To wani sako kake so ka tura a cikin kasidar?
Sako na da nake son isar, kamar yadda kasidar nake faɗa, domin a gana wace ce Zahara. Akwai idan zan iya tunawa a cikin baitin. Eh.
A za a iya rera mana ita.
Bismillah wa sallallahu alaihi wa karim. Ummin tagwaye na gaida ke ya zima a Zahara. An buɗe ƙofa a gare ni an yi masauki, ifadar Sumayya Zahara tsokar maiki. Tilas gare ni yanzu na buɗe baki, in tsunana na yabo gare ki na jure da kyara. Ya ‘yar mutunci mai girmamawa ga baƙo, ni sha'iri ne tallar yabanki na ɗauko. Zan zagaya ne domin na i'i da saƙo a cikin halitta domin a gane kowace ce Zahara.
A cikin kasidin da ka zo mana da su, akwai wannan kasida a ciki?
Gaskiya ita ba ta nan ciki, domin na bada ta a wani gidan rediyo. Abinda nake yi idan na bada wasu kasidu a wani gidan rediyo, to wata hira kuma sai a je da wasu.
To menene dalilin haka?
A dalili, idan an ji wasu a wani wata hirar, to a wata hirar ma a ji wasu.
Ka sabunta su kenan?
Ya wato shi ne.
Saboda a ce kai din ba dama.
Ne mutum. A ne mutum.
A tsarabar da ka zo mana da ita akwai kasidar ka mai darajoji.
Na.
Za ka rera mana ita kaɗan sai mu je mu saurara, daga nan sai mu ɗan dawo a ɗan taɓa wasu abubuwa sai a ƙara komawa.
A lafiya wakilin Allah, kai ne abin tsaron rabbani, Rasul ja maza ja yaƙi, mai sanya kafirai imani. Gatanka ne ƙawiyu azizu, mai baka kariya ba auni, ka sa gabanka inda kake so, a hatiminka ne na jiyoni.
Mai sanya kafirai imani, gatanka ne ga wiyu azizu, mai baka kariya ba auni, ka sa gabanka inda kake so, an hatiminka ne na jiyoni. Wallahu ya azimuka minan nas, wannan batun yana Qur'ani, ta ko'ina zaran ka ake yi, kafi gaban mai makaraini. Mai martaba a sama da kansa, bayin da rabu bai mana nuni, da kai akan musan kadarinka, ga ulama'una na jiyoni. Sun ce da ni na kama isarka, na rirriƙe ta ba wani rauni, na yau yabo da kyawun hujja, da zantukan dabaru dani, na riko da sankan habibu, kai ne nake kira mafita ta. Barin gaida mai darajoji, rasulu mai dubun hujjoji, gatanmu mai zare kukanmu, sannan abin yabo manufata. Bari mu gaida mai darajoji, rasulu mai dubun hujjoji, gatanmu mai zare kukanmu, sannan abin yabo manufata. Allahu Ahmadin samadin ne, sarkin da bai da ɗa ko mata, shi ne abin nufa da bukata, ya zai jalali ga manufata. Yabo nake biɗa zan kara ga shugaban dukan managarta, mai daraja da babu kamarsa, da shi kawai nake kewata.
Na gaske mai isani, sallu ala nabiyillahi, da san shi ne cikon imani. Matan samar na gidansa, sahabu sun kasance tsani, da zan riƙe na kai ga Habibu, da zuciya take ta nazar.
Rasulu mai dubun hujjoji.
Mai dubun hujjoji.
Ka ce gatanka ne ƙauye Azizu mai baka kariya ba auni. A kalmar auni me take nufi kenan?
Auni, ma'auni, au.
Auni. Kariyar ba ta da
Yau ba adadi.
Da kai ya ƙagi dukkan halitta.
Rai kuwa. Allah ya halicci dukkan abin halitta ne da hasken annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda daga cikin sahaba ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam a Jabir, ya Rasulullahi, me abin da Allah ya fara halitta? Ce huwa nuru nabiyuka ya Jabir. To wannan shine.
Ka ce akan ka aka fara tiyata.
Eh, wannan magana ce ta hadisin da ya zo na tsagar ƙirjin maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na jiyo shi na karance shi daga malami na Malam Tijjani Ibrahim. Shine ya fara faɗa mana cewa wannan shine farkon operation da aka fara yi a duniya.
Wanda aka fara
Wanda aka yi wannan da ƙirjin maza Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda aka malamai suke ce mana an cire rabon shedan
Eh, yawwa, eh. Duk da shi amma Tijjani ya ce an ce an cire wani abu. Amma ba za a ce wani abu ne na najasa aka cire daga jikin manzala ba.
Daman shi mai
Domin tun da Allah ya halicci hasken manzala tsarkakakke ne.
Allah na tuba. Astaghfirullah.
Insha Allah.
Malam Mahmud Gawuna. Ya kamata mu je mu karɓi wani saƙo.
Na'am, gaskiya.
Idan muka dawo na san ba za a rasa abin cewa a wannan tafarki ba. Shirin Taska Yaban Ma'aiki ne ke zuwa daga nan Aminci Radio mai mita 300.9 a zangon FM. Gaba kaɗan za ka iya shigowa cikin shirin ta 07058202277 da kuma 09085554388. Ina nufin 09085554388. Taska Yaban Ma'aiki, bari mu karɓi wannan saƙon, idan muka dawo sai mu ɗora.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
A madadin kwamitin saukar karatun Alkur'ani mai tsarki na Madrasatul Sabilin Najati Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, mai girma hakimin Gezawa Alhaji Muhammad Aminu Yusufu mai unguwar Mundabawa na farin cikin gayyatar daukacin al'ummar musulmi zuwa saukar karatun Alkur'ani mai tsarki na ɗaliban wannan makaranta su kimanin 33 karo na farko, wanda za a yi a ranar Lahadi 7 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya, wanda za a yi ranar 23 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Maris shekara ta 2021 miladiya, da misalin ƙarfe 9 na safe a harabar makaranta Arabic Science Academy Malamai Tsamiya Babba, gini mai kallon makarantar sakandare ta Tsamiya Babba a ƙaramar hukumar Gezawa. Wannan na a matsayin goron gayyata ga kowa da kowa a madadin kwamitin shirye-shirye na sauka Alkur'ani mai tsarki.
خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم.
A kan tarbiyya wannan da ta yi daban da ta kowa, an shiryar da kai ya tafarki da ya zamo
To madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin Taska Yaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shirin da ke zuwa maka daga nan Aminci Rediyo mai mita 300.9 a zangon FM. Zaka iya ɗaukan nauyin wannan shiri ko kuma ka sanya wata talla wadda ta danganci a taro na sauka Alkur'ani mai tsarki ko biki ko dai wani abu wanda ya shafi a taro domin a tallata maka a cikin wannan shiri. Akwai damar ɗaukan nauyin wannan shiri ko kuma ka zo a haɗin gwiwa da kai da hukumar gudanarwa ta Aminci Rediyo domin lura da shirin. Duka an ware wannan shiri ne domin waƙoƙi, ma'ana masu yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin kai ma ka saka jarinka a ciki. Akwai layin waya da za mu shigo a cikin shirin mu tattauna da ku kuma masu sauraro ta 07058202277 da kuma 09085554388. Muna tattaunawa da Malam Nasiru Matazu mai Babullahi. Mahmud Gawuna, akwai kasida mai darajoji da ta sauka daga kan faifai. Ina jin yanzu kamar tana ƙasa ƙasa ma Bashir za ta sanya mana ita domin aji. Shin me aka fahimta a waƙa, ilimi na waƙa, ita wannan kasida ta mai darajoji da Malam Nasir mai Babullahi ya yi ta?
Na'am. To alhamdulillahi, kamar yadda ka so a faɗi wani ilimi daga cikin abin da ya danganci waƙa kafin a shiga karatun ita abin da ya faɗa a ciki.
Kamar Baitin da na ɗan zan iya cewa da kiyaye na farko wanda ya ce gatanka ne ƙauye Azizu mai baka kariya ba auni.
Har yi mana bayanin auni, ban sani ba ko kana da wani ƙarin bayani tunda ya ce ma'auni kawai ake nufi.
A nan gurin bani da wani ƙarin bayani saboda a nan gurin yaren waƙa akai.
Wata cewa
An cire wani ɗan harafi ne wanda kalmomin suka haɗu, kasidar bata karye ba.
Amma aunin tun da ya fitar da ma'ana.
Eh, ya fitar da ma'ana.
To amma ai ga wani ya ce da kai ya ƙagi dukkan halitta. Malam ya kawo mana
Ya kawo hadisin kuma ya yi bayani, wanda kuma satin da ya wuce ma, alhamdulillah, wancan sati 2 da ya wuce mun tattauna lokacin da man Nasiru mai nasibi ya zo ya kawo wannan maganar, kuma mun yi bayanin ta.
Da wuce na
Ina tunanin masu saurari sun riga sun ji. Akwai dai abin da ya faɗa a ciki wanda yana da kyau a ɗan ce wani abu akan shi ɓangaren Yauwa, ba ma wannan ɗin ba.
tiyata.
Akwai inda yake cewa wallahu ya asmuka minan nas, sannan kuma yake cewa ubangijin ka bai barka ba. To kaga wannan kalmar mutane da yawa a matsayin masu kirari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yawan amfani da wannan kalma ta cikin Alkur'ani, wallahu ya asmuka minan nas, suna yawan faɗarta. To asalin ita wannan aya, ko in ce yanko ta aka yi daga cikin aya. Farkon aya abin da yake cewa ya yi wa rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. An gane? Wa lam taf'al fama ballagta risalata.
Risalati.
Sai ya ce wallahu ya asmuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Yace ya yi wa rasul, ya kai wannan annabi, balligh ma unzila ilayka, ka isar abin da ya sauka daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka aikata haka ba, ma'ana baka isar da saƙon ubangijin naka ba, fama ballagta risalata, baka fa isar da saƙon Ubangijinka ba, saƙon nan baka sauke da shi na manzanci ba.
Kama ballagta risalati.
Wallahu ya asmuka minan nas, amma fa Allah ya kare ka daga sharrin mutane. A nan gurin idan muka duba aya ta gaba ta 70 daga ciki, in ka tsallake ayar da take gaban ta gaban take cewa laqad akazna misaqa bani isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtuluna.
Anfusukum
Mm.
Yake cewa hakika mun riki wani alƙawari daga banu Isra'ila, kuma sai muke aiko musu manzanni a bisa wannan alƙawarin da muka yi.
Mm.
Kullama ja'ahum rasulun, duk wani manzo da ya zo musu, bima la tahawa anfusuhum, abin da bai zo musu da abin da ransu yake so ba, fariqan kazzabuhu, sai su ƙaryata wasu, wa fariqan yaqtulun, wasu kuma sai su kashe su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce to waɗannan mutanen da aka aiko ka zuwa gare su, to su Allah ya riga ya tsare ka daga sharrin irin waɗannan abin da waɗannan annabawan suke, mutanen suke yi wa sauran annabawa kenan.
Sharrinsu. Mm. Cewa annaba tunda waɗancan mutane, idan na fahimce ka ko yadda aka fassara ita wannan aya, waɗancan mutane sun kashe wasu annaba, sun ƙaryata wasu. To sai Allah ya ce ya tsare fiyayyen halitta daga sharrin waɗannan masu kashe annabawa da ƙaryata su.
Bisa irin waɗannan da kuma ƙaryatawa. Sannan kuma sai kalma ta gaba da yake cewa Ubangijinka bai barka ba.
Mm.
Wannan aya ce ta cikin Alƙur'ani ta cikin suratul Duha, wanda lokacin da wahayi ya ɗauke, wasu malaman suka ce adadin kwanakin da wahayin nan ya ɗauke, amma ba a ƙayyade shi ba, amma mafi rinjaye an tafi ne akan kwana 40 Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a saukar masa da wahayi.
Mm.
Sai Yahuda suke cewa waddahu rabbu, ai ubangijinsa ya bar shi. To sai Allah subhanahu wataala sai ya saukar musu da raddi, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai barka ba.
Wa ma qala. Mm. Mm.
Sallallahu alaihi wasallam. Wala sawfa yudika rabbuka fatar da aya ta gaban gabanta, aya ta bayan ta take cewa wal akhiratu khairul laka min al ula. Ubangijin nan naka bai baka ba, amma ran tashin amma kiyama ita ce mafi alkhairi a rayuwar duniya. Wala sawfa yudika rabbuka fatar da, zan ta baka, zan ta baka ya Rasulullahi, har sai ka ce ya ishe ka, har sai ka ce ka yadda. To kaga ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar shi ba kenan.
Mm. Yana tare da shi kafirai.
Wannan raddi ake yi wa kafirai, wanda ko a ranar tashin kiyama ko kuma a nan duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai taɓa barin shi ba ko yaya ne. Idan suna tunanin Allah ya bar annabi na waɗannan kwanakin baya sakan mai da bayi, to idan ma aka tafi kiyaman ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai bar shi ba.
Mm. No.
To zai ta bashi, zai ta bashi a duniya, zai dinga bashi a ranar tashin kiyama ma annabi in ya ce bashi zai ta bashi har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya isa.
Dan muka bar wannan za sai a ɗauki lokacin gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Na to.
Alhamdulillah, ma Rabiu, ai kamar yadda malaman mu ya bayani.
Mm.
Gaba ɗaya da ka san dama ya saurari kasidan ne dukkan ta ma ya ji ta. Wannan da ya faɗa maka cewa cikin suratul Duha, to wannan su ne dalilan da dama na kafa baitukan kansu.
Eh. Mm.
Kuma wannan kasidar ita ce daga cikin kasiduna nake kiranta Qur'aniyya.
Gaskiya ne.
Saboda kusan gaba ɗaya baitukan ta dalilan abubuwan da duk da Qur'ani na fiddo su.
Duka.
Eh, kaso 90 cikin 100 na abubuwan da na faɗa cikin ta daga Alƙur'ani na fiddo su.
Mm. Wata hanya kuke bi a matsayinku na sha'irai wajen zaƙulo wasu dalilai da hujjoji a cikin Alƙur'ani?
Hanyar bata wuce bibiyar malamai da malaman kuma su ɗora maka kan abin da ya kamata mu yi ba.
Ita ce hanya.
Kawai.
Ka bibi malamai su ɗora ka a hanyar da ta dace.
Yawwa. Da ya dace a yi domin a yi lafiya a wani lafiya.
To Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Bara mu je ga kasidarka ta gaba, wato mai makurar daraja. Mai darajoji ce ta farko. Yanzu kuma darajar an kai ta ko ta je makura. To bari mu ji menene makurar daraja, amma daga bakin ka za mu fara ji, domin an ce waƙa a bakin mai ita
Ta fi daɗi ba.
Mai makurar daraja da girma, ‘yar manzan Allah azima. Allah kai na kira a farkon wanga na shida, kan turba ta gari kafafu na waƙa tsaida. Na ɗauko tallar da na san sai na saida, ba a yin kwashe idan an yi bege gun masu girma. Ba na nufin kowa da sharri duk a halittunka, kai ne dai masani na ruhin dukan bayinka. Allah gare ni da sharrin wanda suke shuka, sanya kabulinka cikin aiki na zan yi yaban karima.
Azima mai makurar daraja da girma, ‘yar manzan Allah azima. Allah kai na kira a farkon wanga na shida, kan turba ta gari kafafu na waƙa tsaida. Na ɗauko tallar da na san sai na saida, ba a yin kwashe idan an yau bege gun masu girma. Mai makurar daraja da girma, ‘yar manzan Allah azima. Ba na nufin kowa da sharri duk halittunka, kai ne dai masani na ruhin dukan bayinka. Allah kare ni da sharrin wanda suke shuka, sanya kabulinka cikin aiki na zan yi yaban karima. Salli ala hadi shiyayye wanda ke koyi, na san ka saba a kullum kun saka nayi. Allah har alai sahabbai nasa abin yayi, har masana Allah waliyai jirgin ceto ne ga umma. Mai makurar daraja da girma, ‘yar manzan Allah azima. Gani gidan girma gaban yaya na mutunci, masu cikar girma da tarin duka karamci. Na san ba ku faɗin kai wannan ya bayyana ce, ku ne samarin jannan Hassan har da Husainin na kashima. Yau ma na
Mai makurar daraja sunan kasidan nan.
Na'am.
Me yasa aka yi ta?
To, da na yi ta ne domin faɗin irin darajojin Saida Fadima. Wanda idan aka bibiye ta kamar yadda aka ce mai makwarar daraja, to darajojin nata na rinka kawowa bakin gwargwado.
Amma iya cewa na Fadima ce kenan. Na ji ka ce azima, me ake nufi da azima?
Mai girma.
Azima.
Eh.
Akwai wannan a cikin sunayenta ne?
Ƙwarai ma kuwa.
Bayan Fadima akwai azima.
Eh. Ƙwarai ma kuwa. Ka san sunayen nata ga sunan iya waɗanda halitta kaɗai suka sani ma, to a ce sun fi 100.
Ma iya cewa- Ina ji da yawa daga cikin sha'irai suna faɗawa Nana Fadima sunaye da dama. A ina ake samun waɗannan sunayen ne?
Sunaye ne ai na sifa. Ta sifantu da kaza. Kaga ta sifantu da girma. Da haka ake ce mata azima.
Ana amfani da sifa kenan wajen sawa mutum suna.
Ƙwarai kuwa, kaga kamar madaukakiya ce sai a ce mata aliya. Sunaye ne na sifa. To akwai su suna da yawa.
A wancan lokacin ma iya cewa ana faɗa mata ne ko kuma a'a sai a wannan zamani haka aka samu wannan sunan saboda sha'irai Larabawa.
Akwai ai kasan duk malamai yawanci su suke fito da irin waɗannan abubuwa wanda ba za a ce a wancan lokacin lalle lalle ana kiranta da su ba, amma malamai su suke fito da ire-iren waɗannan abubuwan wanda ta danganci da kamar yadda na gaya maka sunaye ne yawanci na sifa. Ta sifanti da kaza, don haka za a iya kiranta da kaza. Ta sifanti da kaza, za a iya kiranta da kaza.
Ka ce yau ma ka dawo Karima.
Gunki nake bege.
Gunki nake bege. Wanda ka yau a baya duk sun goge.
Wanda na yau ruhi na duk sun goge.
Me ake nufi kenan?
Ba da tun komai. Ai ya fito da ƙarshen maganar. Sun goge raina wanda na yi kasidinta na baya. Ya zama babu wani abu mara kyau, ya zama babu da tun komai. To don haka ko dole in dage.
Ba kasidin suka goge ba, ruhin aka wanke kenan.
An goge ruhin da dalilin wannan so da
Ni abin da na fahimta da farko kamar kasidin da kai a baya gabaki ɗaya sun riga sun goge.
Oh a'a, sun goge ruhin, ya zama babu da tun komai.
Mahmud, riƙe mana wannan gudan.
Bakin gwargwado.
Ka riƙe mana wannan. Ka ce ango mai tarin sirri shine mai matsayin Kasimul jannati wan nari.
Kasimul
To me wannan ya
Mai rabe wuta da aljanna.
Wa?
Sayyidina Aliyu.
Me rabe ƙarya da gaskiya kenan kake?
Mai rabe
ba kai ka faɗa ba ni, ba kai ka faɗa ba, ni na faɗa.
Eh, to ai ni kuma ƙarfafa faɗar taka ne.
Ai to ai bayani yanda za
mu ƙarfafa faɗar taka ne. Me rabe tsakanin wannan ƙarya da gaskiya ai. Me rabe gaskiya a qasimul jannati, me rabe wuta da kuma wanda ba nata ba. Wanda malamai sun yi jawabi a ranar alkiyama. Bayan ka ƙetare siraɗi, to za ka zo ka samu Sayyidina Ali. Idan ka zo da wani gilli na ƙin ahlul baiti,
za a koma.
Za a koma. Shine rabe qasimul jannati wa nari.
Ko kuma ka zo da Ko mutum ya zo da gilli na ƙin wani daga cikin sahabbai.
Yawwa. To shine wannan. Abin da gaskiya take magana.
Gafara. Wannan kasida mai makwarar daraja a wace shekara aka yi ta?
A take kimanin shekara 3 Yanzu kenan.
da yin ta. Wani saƙo ake so a tura cikin ta?
Saƙon shine sanar da halitta darajojin Sayyida Fadima. Shine kamar da ne maka bayani, baitukanta suna bayanin darajojin da Sayyida Fadima take da su ne bakin gwargwado.
Mai sauraro, akwai lambobin waya da muka baka ta 07058202277 da 09085554388. Wannan su ne layukan da za a shigo cikin wannan shiri. Layin da za a turo sako ga dukkan alamu bai zama daidai ba. Idan ya shirya za a iya bayar da layin nan gaba kaɗan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa akalla.
Mai magana Alhaji Jibirin Kwamara.
To Alhaji Jibirin Kwamarawa, barka da shigowa.
Ya tare mu kuma ina manyan baki fatan alheri tare da kai gaba ɗaya.
To in muna godiya dukan mu.
Amma tambaya ta ita ce ga babban bako. A so da dama zai idan akwai ana samun cikin al'ummomi suka ji wannan mutum ya ji an yi kasida, akwai kalmar da bai fahimce ta ba. Amma mai kun je ya bi bahasi ƙarin haske daga wanda ya yi ta ko malamai masana su mai fassara, sai ka ji kawai ya yanke hukunci, yanke hukuncin kuma ya ji ya ɗan taɓa janibin soyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zama ya haɗa wanda ya abin ya aibata shi. Da yake ji a ransa in ya ji haka ta faru. Allah ubangiji ne da babban bako gida lafiya.
A ka ji tambayar Ali Kwamara, duk da dai yan wannan na fa ganin shi a matsayin laifin sha'irai, amma a amsa mai tambaye shi in ya so
To na farko a kamar yadda ka faɗa, akwai laifin sha'irai.
In aka wannan amsar da aka bashi wannan
To amsar shine a cikin waccan kasida da aka cire ta mai darajoji, ina cewa malamai na sun ce in riƙe sata manzo Allah, in yi yabo da kyawun hujja da zantuka wanda ba rudani. Idan sha'irai za su kula da irin wannan, Yawwa, idan sha'irai za su kula da, to ai dole ne, amma bakin gwargwado a kula.
duk da ka dan saka.
A kula da yin hakan, to insha Allah za a samu me yake balance a ciki. Sannan kuma shi kuma mai saurari ya daina saurin yanke hukunci.
Zan iya cewa yayi daidai da magana da muke akai, yawaita sa sarƙaƙiya, domin zan iya cewa a nan Halifa Ɗanladi ya faɗa mana cewa idan kana yin kasida, mutum uku ne suke saurarar ka. Akwai wanda yake da ilimi, akwai mai neman ilimi, akwai kuma wanda ba jahili ba dai, wanda baya fahimtar karatu kwata-kwata, Eh, wanda baya fahimtar karatu.
wanda bai san komai ba.
Allah baya halittar warwaɗi ai.
Haka ne.
Yawwa.
Kwarai kuwa, in ji wani malami ya ce tunda aka je karkar kowa a banza, Allah bai taɓa halittar banza ba.
Yawwa.
Kowanne da manufarsa.
Yawwa. To irin waɗannan dalilan ne zai sa sha'irai sai a ringa kiyaye harshe, kamar yadda Malam Matazu ya faɗa mana.
Kuma duba da irin wannan, ni a tawo matafiyar akwai tsari wanda na fito da shi a yanzu. Ina ɗaukar wanda ban jima da fara shirin ba. Ina bi ta hanyar zamani ta YouTube, ina saka shirin. Shiri ne musamman na ƙirƙire shi, nake yin bayani kamar wannan kasida guda ɗaya, sai in ɗauke ta baiti biyu sai in saka su, sai a saurara bidiyo ne nake fitarwa. Sai a kalli wannan bidiyon ga bayani, saboda ma na yi bidiyon su. Idan ka saurara sai in dawo in maka bayani wannan baitukan, dalilan da na dogara da su, na ga abin da nake nufi, ga abin da nake nufi.
ga abin da
Wannan yana nan a wannan gata.
Qur'ani ce ma ka kawo Tana iya yiwuwa ma za ka dan nemi malami don ku dan tattauna tare da shi.
Yawwa, to duk ina yin bita daga malamai na kafin in gabatar da abin da nake yi. To wannan na fara yin shi, wanda yanzu haka na saka shiri na shida daga fara shi ba sati biyu ba.
To yanzu Gaba kaɗan sai ka zo mu ɗan tattauna da kai, kaɗan biya wasu abu, sai a tallata ma channel ɗin.
To insha Allah
domin a ƙari da kai ma masu sauraro su ƙari da wannan shiri.
To insha Allah za a
Salamu alaikum. To, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa akan layi. Na'am. Wa alaikum assalam. Wa barka dai, waye akan layi? Abubakar
Ya na barka da zuwa.
Barka da zuwa. Yar gida ce kenan. Daga Matazin kake kiran mu ko kuma kana nan birnin Kanon Dabo?
Daga Hotoron Kano.
Salamu alaikum Matazu. To Abubakar Matazu layin nashi ya
To jini na ne. Abubakar dan uwa ne na jini.
Muna godiya.
Kuma dan uwa ne sha'iri.
To fa.
Yau duk tafiyar ɗaya ce.
Ƙarin haske zai Gaskiya ne.
Dan uwa da dan ƙane muke da shi. Gidan mu ɗaya, gida ɗaya aka haife mu.
Alhamdulillah. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa akan layi?
To suna na Rabi'u Coach Gwammaja.
To Rabi'u Coach, barka da shigo a cikin shirin Taskar Yaban Ma'aiki.
Na'am, to ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Na'am, to ni tambayar da zan yi wa malam, gaskiyar lamari wannan tsarin da ya zo da shi ya burge ni sosai. Domin haka ya kamata a ce ana yin bayani kan baƙin kalmomi waɗanda ba su zama an san su ba sosai kamar ita Hausa. Kuma wannan abin da yake kamar ƙarin ilimi da haka ni yanzu bayanin da nake so YouTube channel ɗin tun da muna yawan amfani da irin waɗannan hanyoyin ya sanar da mu don mu ma mu rinka amfana. Suna na Rabi Kumbin Maza.
To Rabi'u Coach, za mu ɗan tattauna da shi idan da yiwuwa ya ɗan bamu ɗan tallata mai ta Aminci Radio, sai a tallata maka a cikin wannan shiri, zai iya bamu nan gaba kaɗan. Akwai kasidu da dama tili da ya zo mana da su, kuma muna ɗan ciccire wasu abubuwa daga cikin kasidu domin a tattauna a kansu ta cikin wannan shiri. Kasancewar mai sauraro daga ya sauraro wannan shiri zai ji ya zo da sabon salo. Kai ma da kake yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba a ware kowa ba, ko mace ko namiji, kana dama shigowa cikin wannan shiri. Zaka iya neman Mahmud Gawuna domin ka kawo waƙa ka gidan rediyo Aminci mu dan saurara. Muna so da akalla kamar makonni 2 kafin ka shigo cikin wannan shiri na Taskar Yaban Ma'aiki mu saurari kasidar ka domin mu ware wadda za a ji a cikin wannan shiri da kuma wasu dokoki. Sannan akwai yiwuwar in Allah yadda idan ka zo kawo kasida za mu tattauna da kai yanayin yadda za ka shigo cikin shirin. Za a iya neman Mahmud Gawuna ko kuma a nemi Habibullah ne ko Mahmud Gawuna?
Duk ɗaya ne ai.
Duk ɗaya.
Ni da shi ɗaya ne.
Sannan kuma za a iya zuwa Aminci Rediyo a nemi sashen kasuwanci ƙarƙashin wato Daisy, Malam Labaran Salisu Kanya, Baba Labaran kenan, da kuma Shamsuddin Mustapha dan hake mashirin wannan shiri. Duk wanda yake son shigowa cikin wannan shiri na Taskar Yaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai kasida ta Kai Ne Alfahari Na, ita ce kasida ta uku a cikin jerin kasidin da aka zo mana da ita. Wace shekara aka yi ta?
Za ta kai ta kuma shekara 5 zuwa yanzu.
Mahmud Gawuna, za mu dawo kan mai makurar daraja ɗin nan a cikin wannan shiri saboda na ga bakin kai na ta motsi. Akwai ita Kai Ne Alfahari Na kace ta kai shekara 5 da yinta.
5.
Me yasa aka yi ta?
Ita kuma bayani take akan irin dalilan da ma yadda na faro yaban da dalilan da ya sa na fara yaban. Da haka na kira ta da Alfahari Na, manzo Allah shine abin alfahari na.
A rera mana ita.
Shugaba masanin Allahu ni kai ne alfahari na, ba abin da yake min daɗi tintini wanda ya yi yaban manzo na madani, ya yi min zargen sarari har baɗini, shi yasa na zamo mai nacin in yabo ni magagwani na. Na yi faɗi da tashi ciki da wajen gari, wajen ziyarar masu yaban albashari, shi yasa ƙauna ta fito har sarari, da an gane ni a ce ga mai sanyin yaban abagun nana.
Cikin sauna madihan da habibuna, Rabbana kai ne mai iko lamun can in yabona. Shugaba masanin Allahu ni kai ne alfarina. Salli summa salamun ga abin yaba, mai Madina da Makka gwani mai martaba. Alihi da sahabbai na sama ja gaba, da auliya ullahi masoyan shugaba tsani a gurina. Gaisuwa a gare ki na zo in jaddada, sadiqa masu mayagun sayyada. Mai cika da kamala ke ce sajida, ya faɗi ma daure ki cire min fargaba in zan yi yabona. Shugaba masanin Allahu ni kai ne alfarina. Assalamu alaika fiyayyen shugaba, wanda Rabbu yake wa salati ya gaba. Kai nake hange begen ka na sa gaba, kana sani na yi dace inda yar kayo barka gurina.
Kai Ne Alfaharina tare da Aminullahi ko Nasiruddin.
Nasiruddin ne.
Nasiruddin Matazu mai babulla.
Insha Allah.
Afwan. Akwai baitin da kake cewa wanda Allah ya yi Isra'in nan da shi. A wani baiti ka ce sahibul mi'raji. Shin wai ina ne Isra'in nan, ina ne mi'raji? Muna son bayani akai.
Tafiyar da aka yi da manzala sallallahu alaihi wasallam, tafiyar dare.
Afwan.
Wanda gashi na Allah ya bayyana ta cikin suratul Isra'i musamman, tana da sura. To tafiyar da aka yi da manzala sallallahu alaihi wasallam zuwa daga nan na me yake nan sarari na duniya inda muke zuwa sammai shine zuwa sama ta ɗaya kai shine Isra'i. Daga sama ta ɗaya zuwa gaba shine Mi'raji.
Ban fahimta ba.
Tafiyar da aka yi da manzala sallallahu alaihi wasallam, Isra ai kalma ta tafiya aka yi wannan a nan.
Na'am.
To
ma'ana kamar daga nan zuwa Baitul Muqaddas.
Shine tafiya, shine Isra'i. Daga Baitul Muqaddas abin da har aka je fadar Ubangiji shine Mi'raji.
zuwa sama shine Na'am. Idan na fahimce ka, daga inda manzon Allah yake aka kai shi Baitul inda yayi
Na'am. Muqaddas sallah da wannan da mala'iku.
Na'am. Nan shine Isra'i. Daga nan gurin kuma zuwa yi sama nan ne Mi'raji.
abin da ya har al'arshin Ubangiji, Mi'raji.
Na'am.
Insha Allah. In ban manta ba haka abin yake.
Ai ga Malam Muhammad.
Eh, daga na manta ba ashe ba ga al'ulama'u.
Malam Muhammad, mu ƙara yin komi rawa mu yi ake cewa batun na 'yan mata ko rawar 'yan mata an yi gaba a koma baya. Mu dawo mai matuƙar daraja, ɗan bayani ɗan kaɗan.
To alhamdulillah. Kamar a wani baitin sa yake cewa annabi ke yi sanar a sa'in zai yi wa fati. Na ga amanar ki cikakka ko mai kyan zati. Yace kin ce Baki faɗi sai ran To annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin shi Nana Aisha take cewa fi dalika ma ruwiya an Aisha radiyallahu anha bi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'a ibnatuhu Fatimatun.
baki faɗi. sai bayan yayi wa fati.
Yace a cikin ruwayar wannan hadisin Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira yarsa ita ce sai da Fatima fasamar halil marrati ula, sun yi hira lokacin farko fa bakat sai ta kuka, sun masamar halil marrati sani, sannan suka hira lokaci na biyu fa daikat sai ta yi dariya. Fasa'alata Aisha ta an zalika, sai na Aisha sai ta tambaye sai da Fatima me dalilin da yasa ta yi wannan kuka da farko, sannan sai ta yi dariya kuma a na biyu.
da dariya
Malam, farin ciki a lokacin da ake cikin damuwa sai gidan manzo Allah. Tana kuka fa ana gaya mata wannan kawai sai ta dariya. Nana Aisha sai ta yi mamaki, sai take tambayar Nana Fatima me yasa ta kuka a farko sannan me yasa ta dariya. Sai take cewa wallahi ba zan faɗa miki sirri na da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To Nana Aisha sai ta yi shiru sai ta bar maganar har sai ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Sai Nana Aisha dama ita neman ilimin take yi, sai ta dawo wajen Nana Fatima sai ta tambaye ta menene wannan kukan na farko kuma sannan menene wannan dariya ta farko. Sai take cewa wannan dariya ta farko, kukan nan da ne na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana gaya mata cewa wafatin shi ya kusa, zai yi wafati zai bar duniya, wannan shine yasa ta kuka. Sannan sai ya ƙara ce mata shin ba za ki ji wata magana ba? Sirri na biyu kenan da suka yi tattaunawa da suka yi hirar da suka yi. Sai yake gaya mata ita ce ta farko wacce za ta fara bin manzo Allah bayan yayi wafati. To shine ta yi dariya, ashe ba za ta daɗe a duniya tana rayuwa ba bayan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu malaman sai suka ce mafi kiyasi ba a san adadin kwanakin da watannin da sai da Fatima ta yi bayan wafatin manzo Allah ba, amma mafi tabbatuwa zance mafi shahara shine wata 6 tsakanin tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bin sai da Fatima. To shine abin da Mali yake magana a nan gurin, yake cewa annabi ke ya sanar ranar da zai wafati. Naga amanar ki cikakke To amanar riƙe wannan alkawarin da ta yi ba za ta faɗi sirrin manzo Allah ba.
mai kyan zati. na shugaba, Wannan haka yake.
To wannan shine.
Waccan Qur'ani ne a cikin wannan kuma hadisi ne.
To ita kuma wannan za a iya cewa to ita wannan ba za a ce hakikatan ga abin da, amma ita waccan ita ne ma wannan kiyayewar. Eh, ita ne kiyaye cewa da yawanci daga Alqur'ani ta zo. Ita wannan kai tsaye ba zan iya ce ma ga shi kan abu guda ta
lokacin gabaki ɗaya yana gab da cinye mana a cikin wannan shiri na Taskar Yaban Ma'aiki. Akwai sha'irai da dama wanda suke yaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan gari, kuma da dama duk kai wanda kai magana zaka je ce na da ƙungiya. Shin kana da ƙungiya?
Ni Dan Ambato Foundation ne.
Dan Ambato Foundation.
Insha Allah.
Ƙungiya ce ita ma ta sha'irai?
Gwarai mako.
A nan Kano take kuma a ƙasa gaba ɗaya?
Ta ƙasa ce baki ɗaya.
Akwai ƙasidinka da dama. Kana zuwa majalisi ne da su kuma a buga kake a ba wani gidan rediyon a hana wani gidan rediyon?
A to, kasida da inda ta kama a kai ta za a kai ta. Ba wai a ba wani gidan rediyo a hana wani ba, sai dai abin da na muka kawa shine ana ba da wasu a wancan gidan rediyon, a ba da wasu a wancan. Wannan shine, amma kuma bakin gwargwado majalisi dai ba na fita majalisi gaskiya saboda ina da larura ta kafa. To amma bakin gwargwado in an gayyace ni maulidi na kan je, in na ga da halin in je.
Na'am.
Alhamdulillah na kan je.
Akwai batu da kai a farko na neman ilimi ga sha'irai. Wani irin jan hankali za a yi wa sha'irai wajen neman ilimi, duba da wannan layi ne dole sai an nemi ilimi?
Gaskiya ne, yana da kyau a sha'irai mu kula da abubuwa da dama a yabo. Waƙa kowace iri ce ko ba ta yabo ba. Idan za ka yi ta da ilimin abin da kake magana akan shi, za ka fi yin ta ala basiratan.
Na'am.
A fahimci me kake nufi.
Na'am.
Amma idan za ka yi ta kai tsaye, to ina ganin ko ba waƙa ta yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam ba sai a samu matsala. Yanzu misali, ɗauko na aka ce in yi bayani akan Aminci Rediyo, ban taɓa shigowa ba sai yau. Ko kuma kawai ina daga waje ina so in yi bayanin Aminci Rediyo, ta ya zan ba da kwatancin yadda cikin gidan rediyo Aminci yake? Ban sani, ban taɓa shigowa ba.
Wannan kana nufin dai
Kaga akwai matsala kenan, ba zan yi ba da bayani yadda yake ba.
Dole sai ka sami ilimin Aminci Rediyo.
Amma idan aka shigo da ni aka kewaya da ni, nan shine kaza, nan shine kaza, to wata ran na so sai in yi wannan. To da haka to balata na yaban shugaba
sallallahu alaihi wasallam.
A je a tambayi malamai. Na farko dai a yi karatu. Sannan kuma ana karatun kuma ana yaban. To idan abin da kaga ya shige ma duhu ya wuce ilimin naka, to ka je ka tambaya ga malamai.
To ne ce Allah ya maida bako gida lafiya, sako daga Sadiqa ta Annabi. Muna godiya Sadiqa. Iya saƙon Sadiqa za mu iya karanta mana afuwa masu sauraro saboda layin sakonnin ne ga dukkan alamu yana da tangarda a daidai wannan lokaci. Amma zan ga injiniya Abdul bayan mun kammala wannan shiri domin a gyara. Bara mu ɗau layin guda ƙwaya ɗaya in ya so sai mu dawo. Salamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, sai an yi nisa da akwatin rediyo, waye akan layi?
To, sunana Awwal daga unguwar Gwale.
To Malam Awwal, barka da shigowa cikin shirin Taskar Yaban Ma'aiki.
Yawwa, babu shakka Allah ya saka da alheri da muka kuna ba da gudunmawa inda ya kamata a wannan shiri mai albarka.
Muna godiya sosai sosai.
Kuma tambaya ta ga wannan babban sha'iri shi idan muna son waƙoƙinsa da Allah a ina za mu samu, kuma sannan yana zuwa majalisi haka ko irin taro na biki an gayyace shi, sannan muna buƙatar lambar wayarsa ko kuma ta WhatsApp. A tashi lafiya.
To muna godiya. Waƙar shi dai ba za ka samu gaba ɗaya a gidan rediyo ɗaya ba, domin ba duka guda ɗaya ake ba. Ina za a sami waƙoƙinka?
To kai tsaye a bari mu ba da lambar waya din.
To bismillah.
In yaso sai akwai 0S0.
080.
To da Hausa zan faɗa kenan.
A faɗi da Turancin sai a faɗa.
To 0S0 65 29 33 14.
080 65 29 33 14.
Insha Allah haka take.
To wannan ita ce lambar da za a tuntuɓe shi domin a sami kasidinsa. Duka duka zan iya cewa shirin kina, amma kafin mi salama, Mahmud Gawuna, mi za a rufe mana da shi a cikin shirin?
To abin da zan rufe da shi, kamar yadda ɗan uwa sha'iri ya ja hankali akan neman karatu, wanda alhamdulillah neman ilimi na rayuwa da neman ilimi na addini shine kamar suke harin rayuwa. Idan baka neman ilimi to zaka kasance agola a cikin mutane, domin duk inda ka je zaka fita daban, wanda in kana rayuwa da mutane za a gane cewa kai baka da sani akan rayuwar ma, ballantane ka san kanka kai wane ne kai. To yan uwa, mu nemi ilimin rayuwa shine karatun boko, sannan mu nemi ilimin addini, domin duk abin da za mu yi sai mun sa addini a ciki. Kuma tafiya a cikin addini shine tafiya cikin daidai. Idan misali muka rubuta kasida mu kai wa malaman mu su duba, abin da suka yi mana gyara mu karɓa. Yau in dan uwanka ya ji kasidar ka ya ji ya kamata nan gurin ka gyara, ya so ya gaya maka cewa nan gurin gyara ne saboda hujjojin shi kaza, to in dai hujjojin sun fi naka tafi, ka yadda ka Kai kira da hikima yadda kai ma dan uwanka zai karɓi shawarar taka.
Kai ma kai kira da hikima. Tun muna godiya Mahmud Gawuna, wannan dai shine abin nan Malam Nasiru Matazu muka tattauna da shi, wato inkiya mai Babullahi. Ya samu rakiyar Abdulrazak Awwal dan dago wanda ya kasance na ta ɗaukar bidiyo, ga dukkan alamu za a sa a wancan shafin ne na YouTube.
Insha Allah.
Shamsuddin Mustapha dan haki ne ya shirya wannan shiri.
Malam Usman Tijjani Abdulkadir shi ke shugabantar sashen shirye-shirye na wannan gida na Aminci Radio. Mun tattauna da Malam Nasiru Matazu. A sallama da mai sauraro.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Mahmud Gawuna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, Bishira Aminu ce ta sarrafa na'ura. Rabi Sana nake cewa kasance da ku a wani makon. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Taskar yabon ma'aiki, Aminci Rediyo, mita 103.9 ku kamo.
Karfa duk lamari a cikin isar Faduma, ya Ubangijin rayuwa, a gare ka na sallama. Ga Aminci Rediyo, a kula da taskar suma na ma'aiki mai Fadima, himmar su kan musu kafa, lamarin suna girmama.
Taskar yabon ma'aiki, Aminci Rediyo, mita 103.9 ku kamo.
Taskar yabon ma'aiki a cikin shirin rediyo, wa ina masu kula kucin ranar ku ta zagayo. Ya Aminci Rediyo ƙwarai makon su ya kewayo, sha'anin su sai kwaikwayo. 103.9 mitar su kunna jiyo.
Wa ina jakada za ya nufa da na gashi yana yin sauri.
Lamarin ma'aiki bani bari ba a bar ni dukkan sauri. Yau Aminci Rediyo zana ta hifa don na ishe dukkan kare. Lamarin su fiye da tsari da shirin yaban manzo na ɗan Amina ɗan Bashiri.
Taskar yabon ma'aiki, Aminci Rediyo, mita 103.9 ku kamo.
Lamarin su yayi daban a daban a yan uwa ku yi lura ma. Dan a duk station sun yi fice a nahiya gaban zance ma. Duk shirin suna wanzar da nishaɗi, al'umma suke son jima. Taskar su ta yi fice ma. Lokaci ake ta jira ma har da masu turo saƙo.